Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. ‘Yan uwa masu sauraron mu, barkanku, Allah ya taimake mu gabaki ɗaya da mu da ku duka gaba ɗaya. Idan da mai aikata wani laifi, Allah ka yafe masa. Kafin lokacin mutuwarsa, Allah ka yi dalilin da zai tuban maka. To, ‘yan uwa, mun ƙara dawowa dangane da abin da ya shafi waɗannan birji da muke faɗakarwa a kansa. Wato, su waɗannan barzai muna gaya muku har kullum su 12 ne. Kuma waɗannan taurari guda 12, kowanne ɗan adam a duniya, kowace halitta, mutum ne, aljan ne, ruwa ne, sama, ƙasa, komi in dai halitta ne, idan ka buge shi zai shiga cikin waɗannan taurari guda 12, za ka samu adadinsa a ciki. To, saboda haka wannan a cikin daga ɗaya zuwa biyu zuwa uku zuwa huɗu zuwa biyar, yanzu mun shiga cikin na shida. To, ‘yan uwa waɗanda suka yi ƙoƙari sanin nasu, domin akwai mutane da yawa wanda suke da ƙoƙarin bita kamar Larabawa, kamar wasu cikin Hausawanmu, akwai waɗanda sukan ƙoƙari su riƙe burjinsu. To, wanda Allah ya sa ya gamdakatar, ya san nashi, ya shaida kuma ya fahimta, to alhamdulillahi, idan ka ji lokacin da muke amfani mun zo kan naka, da abin da ka ji sai ka ɗauka ka aikata. Wannan muna yi ne don nemo wa kanmu sauƙi gabaki ɗaya. To, yanzu mun shigo cikin wannan birji mai suna Sumbula. To, shi wannan Sumbula dama mun fara muku bayanansa, masu shi fa suna da baiwa ta gaske. Kuma mutane ne waɗanda Allah ya musu haƙuri. Gaskiya mutane ne masu haƙuri. Saboda haka idan Allah ya haɗa ka da mutane irin masu wannan birji, wala mace wala miji, ko ita macen ya zama mijinta ne mai wannan, ko shi mijin ya zama matar shi ce mai wannan, ko ya zama kai yaro ne uban gidanka ne mai wannan, to za ku zauna lafiya. Mutum ne wannan in kaga kun samu matsala da shi, gaskiya daga gare ka ne. Amma mutane ne wanda ba su da fitina kuma ba sa tada kansu akan abin da ba su da sani akan shi, kuma suna da haƙurin zama da mutane. To, wanda Allah ya mushi baiwa ta wannan birji, ka loƙo, ka bi a hankali ka saurara. Duk wata sana'a da kake yi, idan dai har bata saba ma wannan ba, za ka ga yadda ka san ka samu fetur ka tara auduga, sai kuma ka ƙara da fetur sai ka cinna wuta, haka za ka ga abubuwan ka na hauhawa. Amma yayin da ka iske ma akasin abin da burjinka yake so, to fa za ka dinga sana'an ne kawai kana yin ta, dama kana yi ne kamar aitan nasa, kaga wani yayi kuɗi, kai ma bari ka yi. To sa'a ce, kaga abin ya zama kamar loki kenan. To kasuwanci ba haka yake ba, kamar su Turawa suna da tsari. Duk abin da kaga mutum yana yi, to ko zuwa kai ka buga za ka ga burjinsa ne. To don haka mu ma ya kamata wasu su ɗan dinga siffantuwa da waɗannan abubuwa. Ya kamata duk lokacin da mutum ya ji irin waɗannan abubuwa ya dinga kiyayewa, za su ƙara masa sauƙi da samun sauƙi. To saboda haka dama mun gaya muku, shi mai wannan birji, idan Allah ya taimake shi mai ilimi ne, ya karanci engineering, to gaskiya zai samu ɗaukaka, sannan kuma nan da nan mutane za su san shi, kuma nan da nan za ka ga Allah yana tara masa arziki. Haka kuma idan ya karanci accountant, to shi ma nan da nan za ka ga kuɗaɗe, hanyoyi, abubuwa, za ka ga manya-manyan mutane na ta haɗa mu'amala da shi, ko da shi ba ɗan kowa ba ne, kuma ko da shi ba kowa ba ne ba. Sabida me? Sabida ɗabi'ar burjinsa ne. Sannan kuma haka idan ya karanci alƙali, alƙalanci dai wannan da ake yi, to haka idan ya karance shi zai popular, za ka ga komai nan da nan yana ta tafiya, nan da nan sai ka ga ana ta ƙara mai matsayi, nan da nan sai ka ga abubuwa suna tafiya yanda ya kamata. Haka kuma idan mutum ne, duk da babu kyau, amma sana'a ce, wani a nan Allah ya ijiye shi hotel, saboda asali dama wasu suna kiran shi da ba hotel ba, ya ma ɗaya sunan, akwai wani suna da ake gaya mishi wanda kaman lodging ake cewa ne, wanda irin kaman ka taho za ka wuce daga wani gari zuwa wani gari, to sai ka taho da iyalinka ko ƴan uwanka ko ƴan makaranta ne ko ɗalibai ko wasu, to sai ya zama dare yayi, kuma tsakanin wannan hanya da wancan gari ana tsoron cewa za a iya muku fashi da makami ko kuma wata musifa lokacin namomin dawa da shauransu, kafin gari ya yawa haka ya zama ko ina ya zama gari. To za a yi maimakon ka je kana rage murya da kuɗinka, to sai ka ɗan faka, ƙila 2,000 ne, ƙila 500 ne, sai ka kwana, washe gari sai kai gaba. To amma gaskiya yanzu abubuwan sun caccanza, yanzu abubuwan da ake a hotel gaskiya kare ma ba zai ci ba. To amma dai yanayi ne ya zo da haka, kuma komai yana tafiya da zamani. Ubangiji Allah ka ba mu ikon gyarawa. To haka idan mutum ya sana'a hotel, yana gina hotel, gaskiya zai samu kuɗi.
Hotel ɗin zai ɗaukaka. Ko da a ƙaramin gari ya yi shi, kai, za ka ga ana ta maganar hotel ɗin, mutane na shiga. Aka kuma duk inda ya ƙara buɗe wani, za ka ga jama'a nan ma sun ƙara dangazowa saboda burjinsa ne. To kai kuma kawai ka ga wani Alhaji Nasiru ko Alhaji Sagiru ko Alhaji Ibrahim ko Alhaji Mustapha mai biredi, kaga kawai Malam Mustapha ya je ya kama sana'ar biredi ya samu kuɗi. Kawai kai kuma sai ka zo ka ce, "A'a, ai kai ma Saminu bari ka je ka kama." To ta iya yiwuwa shi burjinsa ne. Akwai mutumin da zai je yana sha'awan abu, ɗabi'an burjinsa ne, in yayi zai samu. Kai kuma haka kawai ka je ka ga ya samu, kai kuma ka fara, sai ka je ka ga wani lokaci kwastomomin ma in sun zo, inda suka tafi da biredin haka suke dawo da shi. Ko kuma ka gina hotel ɗin, ka ga ko ma irin masu ɗan zuwa su zo su ɗan kwana su wuce ma ba a samu. To sai da haka komai ana tambaya. Haka kuma in ya gina gidan abinci, ba gashi nan ba, sai ka ga wata kawai ta ɗan gina guri kamar ɗaki, ganin da nan an gine an yi ƙatuwar kasuwa, a ga kullum sai a cinye shanu uku, huɗu, biyar. Amma wata sai ta je ta buɗe gurin girkin, sai ka ga a wuni bai fi mutum 10 su zo ba. Ki ta tunanin jifanta ake, ta hana kanta sukuni. Ba jifa ba ne, yar uwata, dan uwana, ba jifa ba ne. Abin da ka kama ne bai dace da kai ba, ka je kai tambaya. Ana ziga ka, ana faman cusa maka ra'ayi, ana ce maka bokanci ne. Ba bokanci ba ne, dan uwana. Ga babban bokanci nan, Bature ya gama da mutane. Ka san Allah ya yi wa Turawa tunani, in suka tashi za su shigo muku da fasahar su, sai su danna taku, sai su ce taku biɗa ce, sai su ɗauko malaman ku sai su ɓoye, su ce gargajiya ce, sai su fito da 'yan zamani. To komai haka yake tafiya. Shi Bature yana da wayo, in ya ƙyale ka da naka, ya za a yi ka zo kai nashi? Amma in ya ɓata nakan, sai ka gane, a kai, wancan fa old model ne, wasu mutane ne ma wanda ba su gane ba. Ya ga mutum ma wanda yake karatu na asali, wanda kowa shi ya sani, sai ka kauce kana ɗan kyamata shi, kana mai kallon wani ɗan ƙaramin kafiri kafiri. Aka taɓa kama ka ce ka rabu da su, yawan karatun nasu duk ɓarna suke, kana ji wani kaza kaza kaza. A malam, wa ya gaya maka? Ba haka abin yake ba. Sai da haka za mu dakata a nan, sai kuma karatu na gaba idan Allah ya kai mu, za ku je mu ɗauke da ƙarin waɗannan abubuwa wanda Sumbulatu ta zo da su. Gaskiya Allah ya muku baiwa, ku tsaya ku kasa kunne ku ji da kyau, insha Allah.